Bismillahirrahmanirrahim. Tambarin Shahara, babi na huɗu. The next day bai farka ba sai wurin ƙarfe 9, shi ma domin Abraham ya shigo ya ɗaga mishi labulen ɗaki ne. Rana ya haska mishi fuskar shi. "Boy, ka san me ke faruwa?" Juya baya ya gyara kwanciyar shi. "King AJ, me ya faru tsakaninku da Du'a?" Da sauri ya tashi zaune yana wani yatsuna face. A shaƙe ya ce, "What happened?" Janyo wayar shi ya kunna mishi abin da ya faru jiya. Ya faɗa tare da jan towel ya ɗaura ƙugun shi. "Where is the bitch?" "Tana asibiti." "Yar waye?" "Alhaji Barra Bukar." "Yeah, na san haka zai faru." Ya faɗa yana faɗawa toilet. Wanka yayi, sannan ya fito ya shirya cikin wasu black dress. Sannan ya feshe jikin shi da turare, ya fito ƙasa ya same su zaune jigun jigun. Mrs. Paul sai bala'i yake. "Hi father, it is okay," ya faɗa yana nufar dining room. Bin shi suka yi cikin rarrashi. Mrs. Paul ya ce, "King AJ." Dago kai yayi sannan ya ce, "What?" "Muna son ganin ka domin yau Adil zai dawo da Du'a." "And so what? Ka dawo haka. Kayan na asibiti ba su get ready ba, sai sun isa inda nake buƙata zan taso." "Yaushe kenan?" "Well, take time." "But father, na haƙura da karyawan ne?" "No shalele, take your time. And ka kula da kanka please, kar ka kuma yarda da wata mace. Idan mata kake buƙata, akwai su masu mutunci." Dariya ya fashe da shi yana yankar golden eggs ya fara ci. Haka Mrs. Paul ya kashe wayar, dama video call ne. Cikin abin shi yayi kai tsaye like bai da wani damuwa. Yana gama ya nufi falon shi na musamman, iya shi da yake zama a falon. Ya ɗauki falon Loranga ya kunna yana mata wani irin zuƙa. Jiya jiya me yasa bai kashe shegiyar yarinyar nan ba? Ya san zai bar pain mai yawan gaske a zuciyar mahaifinta. Zuƙa yake yana fesar da hayaƙi hanci da baki kamar ya kama da wuta. Mafia City, a babban ɗakin taron Alhaji Barrak Bukar ya saki video recorder ɗin. Wannan wani irin sakarci ne? Murmushi yayi sannan ya ce musu, "Ku haɗa auren shi da 'yar guri na shine zai kashe wannan case ɗin. Ta yaya yaran da muke lallaɓa shi kake tunanin cewa zai yarda?" Mrs. Charles ya faɗi haka a fusace. "Ko kuka sani, abin da na sani, idan dai ya san cewa kashe mishi uba kuka yi, ai kun san ba zai bar kowa ba, balle kuma har a samu abin jayayya. Don haka shawara naku ne, sai ku san yadda za ku yi. Idan ba za ku iya ba, zan mishi magana. Amma Mrs. Barrak Bukar, ka san abin da za ka aikata kuwa?" Mrs. Paul ya faɗa cikin calm voice. "Ok, da ban sani ba zan muku magana. Kawai shawara na baku, idan ya muku to, idan bai ba zan miƙa mishi wannan folder ɗin. Ina da kwafi ɗin shi ya kai 100." Yadda ya samu damar raina musu hankali, yana gamawa ya miƙe zai fita abin shi domin baki ɗaya jikinsu ya yi sanyi. Kiran wayar hannun shi aka yi ya ɗauka. AJ ne riƙe da sandar golf, kuma kai tsaye video call yake da shi wanda Abraham yake ɗaukar shi. "King, saƙona zai iso gare ka." Murmushi AJ yana buga yar ball ɗin ta faɗa cikin ƙaramin rami. Ɗago kai yayi wani murmushi mai sanyi da taushi. "Saƙo? Well, hakan yayi." Ya sauke ƙaramar ajiyar zuciya kamar ba wayar yake ba. Ya ce, "Jibi, ɗauki wancan ƙwallon saka min a can." "Okay King," Jabir ya faɗa. A fusace Alhaji Barak ya ce, "Kar ka maida ni ɗan iska mana. Ta yaya zaka sani a gaba da waya kuma ka kama tsabgar ka?" Zare madubin idanun shi yayi, cool and sexy eyes ɗin shi suka bayyana. Ga su blue sun yi wani irin ja, alamar ɓacin rai. Shh, ya ɗaura yatsar shi a bakinsa. "Karnukan da ka turo min suna nan," yake yayi kafin ya ci gaba da cewa, "Ba zan hana ka abin da kuka ɗauka ba. I don't care da duk abin da zai faru. Sai dai yaranka za a kawo maka gawar su very soon." "No, no, gaya min what you want me to do," ya faɗa yana jin zufa na karye mishi. Ya ja ƙaramin tsaki yana faɗin, "Me kuwa zan saka ka? Za a kawo maka gawarwakin su a container soon. So that sai ka shirya tsananta ko ka kashe ni. Please ka yi min alfarma ɗaya, zan goge duk abin da yake hannuna." "Matsalar ka ce, kar ka manta daga asibitin da suke har zuwa inda za su nufi airport suna ƙarƙashina ne. Kai ko kare ne yana under control ɗina ne, balle kuma mutanen da suke zagaye da asibiti. Hatta likitoci da nurses ɗin, ka yi tunanin yadda zan saka a yanka min namar su each slide." "To me kake so?" "Old man, ka daina min ihu. Idan har wani abu nake buƙata a tare da kai, kai ko guntun rayuwarka na ɗauka ba za ta ishe ni ba, balle kai da yaranka. Kar su sake show up na fuskar su a inda nake domin zan iya." Kashe wayar Abraham yayi, zubewa a kujerar shi yana kallon mutumin falon da suka tsare shi da idanu. Wani irin mutum ne shi? Kamar kai, in dai uban shi zai iya tsare kanshi da abin da yake so, me AJ ba zai aikata ba? Mutuncin shi kuka ci da yaranka, shi kuma yaranka suna ƙarƙashin ikon shi. Kiran wayar Adil cikin rawan jiki ya ce, "Goge bayanan nan." "Fafa, ta ya ina son na ɗaura akan wani saita ne sai Zai ja kuɗi. Yanzu haka akwai mutanen da suka bani mahaukatan kuɗi kuɗin su domin za su saya. You are very stupid. Ka goge min domin wallahi rayuwarku tana cikin hatsari. Ka ɗauko 'yar uwarka ka dawo and ku je ku bashi haƙuri. What? I said do what I want you to do. Okay Papa, ya faɗa yana kashe wayar. I'm sorry, ya faɗa yana barin hall ɗin. Dariya suka saka domin su dai kawai ba su da abin da ya wuce dariyar. Kowa ya kama gaban shi domin dare yayi. New York. Harbin iska yayi tare da kai naushi. I hate that bitch. Sai na kashe shi kamar kare. Kallon shi Du'a tayi tana girgiza kai tace mishi, ba dai AJ ba, domin wallahi tunda baba ya ce ka ja layi to ka ja layi, kuma idan ka mishi wani abu sai na kashe ka. Ta faɗa tana fitar da bindiga daga cikin rigarta. Du'a, ki yi min shiru, mu je a yadda baba ya ce. Ina son shi, ina son zama da shi for the rest of my life. Shi ne irin namijin da nake nema, so better mind your business akan shi. Du'a, shi ɗin fa ina da hatsari. Murmushi ta yi tana tuna daren jiya yadda yake damƙarta tare da lanƙwasa ta yadda yake buƙata. Ina buƙatar shi haka, hatsarin shi bai kai wanda na gani ba. Haka ya turo ta a wheelchair suka nufi mansion na AJ. Suna zuwa aka ce musu baya nan. Haka suka zauna suka jira shi kafin suka dawo da rana. Kallon su yayi kamar ya ga kashi zai wuce. Du'a ya ce mishi, Mrs. Cole, I'm sorry for what happened yesterday. We had to apologize. Bai saurare su ba. Please Bonnie. Bai juya ba ya ɗago musu hannu su tafi. Haka ya haura sama abin shi domin ya gama abin da zai yi. Wanka ya shiga maganar tura kayan shi inda za su isa. Da gaggawa ya shirya ya fita domin ya gane kwantena da aka saka kayan shi. After ya isa wurin ya ga inda aka saka kayan shi. A hanyar shi ta dawowa ne ya bi wata ƙaramar kasuwa yana kallon kayan wurin, idanun shi ya kai kan wata mata. Fakin yayi ya buɗe motar ya fito ya nufi matar. Ta kasa kayan, wasu irin duwatsu ne ya ga mata suna ta saya suna sakawa a ƙafar shi. Murmushi yayi, shi da ba mace ba me zai yi da abu. Kuɗi ya koma mota ya ciro a takarda ya zo ya ɗauki wani sarƙa mai kyau ya ajiye mata. Thank you ta faɗa mishi, shi kuma ya juya abin shi. Nuwanda duk yadda Dada ta so al'amarin kar yayi tsamari, Hajina ta kai matakin ita babu abin da yafi bata haushi kamar yadda take faɗan sirrinta. Ko a lokacin sallar daren Dada da yayi, Abi da kanshi ya tafi ya tashe ta. Ya so ya yi wa Hajina magana amma ya share su domin haka shine kawai zai iya gyara zaman su da Dada. Shi ma yana shiga zai zama munafikin Dada. Da safe Dada ta riga kowa tashi, ta zauna a falo tana zaune har Mamu da Adda Nana suka shiga kicin. Tana wurin har aka gama abin karyawa, idanunta kur akan ƙofar su Hajina. Fitowa ta yi sanye da lace cream cheese, ta yi kyau sosai, fuskar ta ta yi fayo. Ta nufi kicin. Good morning, Mamuna. Morning, lovely one. Kin tashi lafiya? Ta tambaye ta tana kwashe ƙosai. Good morning, my beautiful sister. Ta rungume Adda Nana da take motsa kunun gyaɗa. Morning, African queen. Da fatan kin yi barci lafiya. Alhamdulillah Adda Nana. Jiya na ga kin kwana karatu. I wallahi queen, mun kusa fara exam ne. Allah ya ba da sa'a. Amin ya Allah. Ta shiga kwashe kayan abincin tana kaiwa falo domin haka ka'idar gidan take. A falo suke karyawa baki ɗayansu. Sakowa Abi yayi ya zuba wa Dada idanu with surprise domin ya san dai binta ake ɗaki. Gashi yau da neman sulhu ta biyo Hajina falo. Ina kwana, Dada? A daƙile ta amsa domin ita bata shirya magana da kowa ba. Hajina take son ta fara magana da ita. Ita kuma ta bawa iska ajiyar ta. Lau daga haka ta yi shiru, duk sauran gaishe-gaishen ya riƙe a baisa. Bayan sauran yaran sun tashi har da Jaduwa suka nufo falon aka fara karyawa. Sai kallon agogo take, dama gata ba gwanar cin abinci ba, har gara kunun tana so. Shi ta yi ta sha. Hajina, kin san babu kyau gaba a musulunci. Imamu, ka ji tsoron Allah a cikin al'amarinka. Da waye hanjina take gaba? Ba dai ni ba ko? Ajiye mug ɗin hannun shi yayi sannan ya ce, Dada, ki bari na mata faɗa. Idan dai ni ce na yafe. Salon munafunci da santar da husuma, ita ta ce maka tana gaba da ni? Hanjina, ai baki gaba yarinyar da tunda kake haihuwa baka haifi mai arzikinta ba. Yo Allah na tuba. Kafin ta kuma fara sako bayani, Hajina ta miƙe tana faɗin, Adda Nana, wancan kunun na cikin lunch box nawa ne? Eh baby girl, naki ne. Allah ya saka da alkhairi. Abi, mu je muna da class da wuri ne. Yawwa yar albarka, Ubangiji ya sa na ga aurenki da Yazidulle. Tam ta matse fuskar ta domin kamar an watsa mata ruwan zafi. Haka take masifar jin haushin Dada da Yazid ɗin nan. Haka ta nufi ɗakin su ta kwaso kayanta, Abi ma ya kwaso nashi. Sauran yaran ma suka fito har da su Hamma Umar da Abubakar. Kowa ya nufi inda yake. A motar Abi da Hajina suna hira. Halimatu Sadiya, Abi, mahaifiyata tana mugun ƙaunar ki. Ki yi haƙuri da ita, tsufa ne yasa take miki haka. Ki yi haƙuri da ita kin ji? Ba daɗi fushin da kike da ita. Duk ta shiga damuwa, ko barcin kirki bata yi ba jiya dan Allah. To Abi ya wuce, kasancewa yana koyarwa a cikin jami'ar da take karatu yasa fitar su ɗaya. Idan ma bata da class da wuri zai kawo ta hostel tunda jami'ar ta musulunci ne, akwai kulawa sosai a cikin shi. Tun kafin su isa makarantar idanunta ya sauka kan wani shahararren ginin asibitin da ya cinye kusan gefen Jami'ar su. Ta ce, "Abi, wannan asibitin na makaranta ne? Tun muna SS1 aka fara ginin shi, har yau ba a kammala ba." Ba ta makaranta ba ne, na wasu tantirai ne marasa tsoron Allah da imani suka zo za su buɗe mana. "Like how?" Ta tambaye shi. Murmushin takaici yayi, idanun shi yana kan hanya. Asalin filin na wasu marayu ne da kakansu yake badawa a yi noma domin ya samu abin da zai riƙe su. Kawai rana tsaka aka zo aka fara aikin gini babu izinin masu filin, kuma ba su ba su ko sisi ba. Ni da marigayi Bisi mun yi ƙoƙarin mu, har ƙara muka shigar, ƙarshe alƙalin ya ba mu shawara mu janye korar domin daga sama aka ba su filin. Kin ga tsohon gashi nan da Allahn neman haƙƙin shi, da yayi magana kan a bashi filin shi aka bi shi da dare aka yanke wuyar shi, yanzu baya magana. Jikokin shi kuwa ya kora cirani domin kar a kashe su. Kuka take sosai har jikinta na rawa. Ta ce, "Abi, yanzu babu mai ɗaga masa murya?" Babu, domin ko ni da Bisi wurin mai martaba suka kai ƙaran mu, ya kira mu ya mana magana, dole muka janye, ba don mun isa ba sai dan rayuwar mu. Allah yana ganin wannan zaluncin ya bari? Akwai lokaci. Murmushi yayi lokacin da suka kusan zuwa wurin mutumin da yake gaban ginin. An rubuta, "Da sannu Allah zai bi min haƙƙina." Abi, da haka yake rayuwa? Ta tambaye shi tana kuka. Eh, da haka yake rayuwa, kuma bai fasa tsayawa a wurin ba. Insha Allah ya kusan daina tsayawa. Kar ki sake ki shiga wannan fitinar. Kai Abi, ina ruwana? Haka suka ƙarasa makarantar. Tana share ƙwallon da ya ɓata fuska. Ta saka niƙaf ta nufi apartment ɗinsu. A hanya ta haɗu da ƙawayenta, dukkansu iyayensu a cikin jami'ar suke aiki. Najila da Kamna. "Babe, sai yanzu na ga." Ɗaga niƙaf ɗinta ta yi tana faɗin, "Bayan jiya ba ku tashe ni ba." In ji waye? Mun kira layin ki Abi ya ɗauka, waya ce ciwon ki ya tashi kuma bai gaya min ba. I hope ba da Dada kuka yi faɗa ba. Dariya Najila ta yi tana cewa, "Ina son granny ɗinku, ta iya drama. Kusan waye a class kuke shashanci?" Haka ne suna shiga aji suka zauna tare da baza kayan su, suka fara nazarin su, suna ba da junan su pen ɗin da za a musu test ko da ba ma akan shi ba. Har lokacin zuciyar Hajina tana cike da damuwar mutumin nan da Abi ya bata labari. A can gida kuwa Dada ta saka rikici da rigima a ranta, sai masifa take da mita. Ai tunda na fara zaman gidan nan na fahimci an tsane ni. Dama hanjina take kula da ni, ita ma in ƙasa da wuta sun shiga sun fita. Fi sabilillahi, ko abinci idan ban ci ba hanjina ba ta da nutsuwa. Ashe mahassada suna kewaye da mu. Ita dai mamu tana ta san da ita take da ita Dada take, don haka bata bi ta kanta ba, domin tana bata haƙuri za ta shiga jaraba kamar yanzu abin yake faruwa. Shigowa Nurin ne ya same ta a falo. "Matar, me ke faruwa ne?" Waye banda wancan mai siffar ƴar ruwan ta shiga tsakanina da hanjina, ko ba a gaya mishi ba ya san Jaduwa ce. Murmushi yayi mai sanyi ya ce mata, "Zan mata faɗa." Ya nufi kicin ya samu mama tana aiki, ya shiga ya gaida ita, sannan ta ce mishi, "Jiya Hammayu ya kira ni, wai ashe dan wahalar da kai a can ake haɗa lefe." Sosa kai yake yana murmushi ya ce, "Eh, amma kamar zai fi sauƙi kamar yadda su Anna suke buƙata ne na yi." "To Allah ya tabbatar da alkhairi." "Amin ya Allah," ya faɗa a kunyace. Bayan ya fita daga cikin kicin ɗin ya nufi wurin Dada da ta shiga kawo mishi ƙarar abin da ya faru. Ya kwana da sanin haka, kuma a yanzu bai da ikon ya kushe Hajina. Ya kalle ta a tsanake ya ce mata, "Gaskiya ba a kyauta wa Hajina ba. Duk inda aka shiga aka fita an nuna mata tsagwaron rashin adalci, kuma an mata laifi. Don haka zan bata haƙuri ta yafe laifin da aka mata." Gyaɗa kai ta yi cikin gamsuwa da bayanin shi, domin dai yadda ya bata laifi dama kuma ya san idan ba bata laifin yayi ba, to yadda ta zauna take tijara wallahi sai ya shafi har mahaifiyar shi da take Gombe. "Yauwa ɗan halak, tunda nake ban taɓa ganin mutum mai adalci irin ka ba. Allah na tuba, ai dama na Allah ba su karewa a duniya. Shine yasa na kawo zancen nan wurin ka. Sannan ka gaya mata bai dace tana cewa za ta mutu ta dawo ba. Idan aka samu rashin fahimta irin wannan sai a fahimci juna. Ai ni da ita ai mun san halin juna. Kaga iyayenta da ke munafukai ne, ba son ci gaban mu suke ba. Ai jikinsu na rawa suka kuma tunzura ta. Ina ganin Umaru jikin shi sai rawa yake yana dariyar ƙeta. Da wa ta yi nama? Dawa ta yi nama. Kuma dama ina son na gaya maka kayan shayin ku ya ƙare, goro na ma ya ƙare, wannan kilishin da Sayyada Karima take turo min kaga shi ma duk ya ƙare. So nake na samu ɗan abin rarrashin ta. Dama ai ya san za a rina. Haba ai sai dai ba Hajja da ikon Allah ba. Ta kawo ma sulhu baka mata cefane ba." Murmushi yayi sannan ya saka hannu a rigar shi ya ciro kuɗi ya miƙa mata, domin ya san abin da yake na farko a kanta shine Rashawa. Ya fara miƙa mata kuɗi mai yawa, ya ce mata, "Insha Allah zan kawo miki duk abin da kike buƙata. Fata na dai ki daina tona muku asiri, domin kin san halin mutuniyarki, kuma Allah baya son mutum mai tona asirin juna." "Ƙwarai kuwa, ai shi yasa na gaya maka, domin ta haka ne za a shawo kan lamarin. Allah ya maka albarka." "Amin ya Allah." Ya nufi kicin ya samu Mamu tana ta aikinta. "Mamu, a yi haƙuri da halin Granny dan Allah." Murmushi ta mishi sannan ta ce, "Ƙyale su, yadda suka hau haka za su sauko." Murmushi yayi sannan ya mata sallama. Ita ɗin ƙanwar baban shi ce, sannan Abi kuma kawun shi ne. Idan yana tare da su ji yake kamar iyayen shi ne a tare da shi.